Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin ɗinsu yanzu. Muna cikin shirin fatawa, a inda muke amsa tambayoyinku na addini da kuma zamantakewa tare da babban bakonmu, Fadilatu Sheikh Dr. Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna sake da marhaban da.
To, barkanmu da dawowa.
Yawa yawa. Ta malam, ina daga cikin tambayar Ummu Ummi ko Mama Ummi take cewa tana yawan mafarke mafarke, wani addu'o'i za ta yi saboda ta daina yin irin wannan mafarki wanda suke dan sata damuwa haka?
To, masha Allah, na farko dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu da ya bar mana face sai da ya koyar da mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Ya koyar da mu azkar, addu'o'i da ake yi na safiya da maraice.
Mm.
Ya koyar da mu addu'o'i na shiga bayan gida.
Mm.
Ya koyar da mu addu'o'i na kwanciya. So musamman idan tana wannan mafarke mafarke, ta lizimci yin alwala kafin ta kwanta.
Mm.
Ta yi alwala, sa'an nan kuma za ta iya ta yi sallah raka'a biyu, ta karanci qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad a raka'o'i, ta gama.
Mm.
Sannan ta zo ta ɗaga hannayenta ta karanta qul huwallahu zuwa ƙarshe, qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe, qul a'udhu bi rabbin nasi zuwa ƙarshe, ta tofa ta shafe dukkan jikinta. Ta yi haka har sau uku. Bayan ta yi wannan sau uku, ta karanta ayatul kursiyu, ta dinga karanta ayatul kursiyu, sannan ta yi shauran azkar da ake yi na bacci, ta kwanta ta hannunta na dama.
Na'am.
So insha Allah ta'ala Allah zai takaita mata, shaidan ba zai yi, in ma shaidan ne yake zuwa ba zai kusance ta ba bi iznillahi ta'ala.
Mm. Na'am.
Sannan ta sanya turare mai kanshi, ta dinga kwanciya da turare mai kanshi, inda su khubatha ne, su ba sa son abin da ya shafi tayyib, saboda haka ba su kusa da ita ba.
Mm. Na'am.
So ta lizimci wannan, ta sa kuma a zuciyarta ba wani wanda zai iya zuwa. Da wani lokaci rauni ke jawo wani abu ya samu mutum.
Mm.
So wannan ta sa a zuciyarta ba abin da zai same ta, Allah maɗaukin sarki zai iya kare ta insha Allah ta'ala.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar Malama Maryam a Najeriya take cewa ta yi bakancin yin azumi ne saboda wata buƙata da take nema, kuma alhamdulillah ta samu biyan buƙata ta abin da take nema ɗin. Shi ne take cewa azumin da za ta yi, za ta iya, za ta jera shi ne ko kuwa za ta iya yin shi daidai bayan kwanaki haka ta sake yin wani haka?
To ya dangana da irin bakancin da ta yi.
Mm. Na'am.
Azumi, muna da azumi kashi biyu.
Mm.
Akwai azumi na tilas na wajibi, akwai kuma azumi wanda yake na nafila ne.
Mm. Na'am.
To azumi na wajibi wanda yake tilas ne, wanda shi in ka zo ramuwan shi ba a rabawa, ya haɗa da azumin Ramadan, azumin kafara.
Mm.
Azumin kafara shi wannan ba a raba shi, dole ka yi shi. Hakanan azumin bakance, bakance shi ma kai ka lizubta kanka.
Na'am.
To tunda ka lizubta kanka, Allah yana yaban masu shi, ya ce yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Mm. Kana sharru mustatira. Mm.
Saboda haka suna cika bakancen su. To abin nan ce ya dangana da irin bakancen ta yi.
Mm.
In ta ambata yawan azumin da za ta yi, misali ta ce to in Allah ya biya mata buƙata kaza, ba ta da ɗani, ta ce to in Allah ya ba ta ciki har ta aihu, to za ta yi azumi 20.
Mm.
To wannan azumi 20 ya zuzumce ta, a jere za ta yi, ba maganar rarrabawa.
A jere.
Abin ɗaya zai jawo ta raba shine idan al'ada ya zo mata.
Mm.
In al'ada ya zo mata wannan ko azumin Ramadan na ma ba ta yi ba, su an ɗauke musu wannan.
Mm.
Amma in ba wannan ba to za ta ci gaba da, sai kuma rashin lafiyan da ya zo da ya fi ƙarfinta, wanda yake la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Mm. Mm. A nan wani zai iya ce ai ta ce za ta yi azumi 20, ba ta ce za ta yi shi a jere ba.
A'a, ai ba ruwan ta ce za ta yi a jere ko kar ta ce, shari'a ta lizumta mata.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan ba maganar zaɓin ta ba ne. Zaɓin ta shine ta ce za ta yi kaza ko ta ce za ta yi guda ɗaya.
Mm.
In ta ce zan yi azumi ɗaya ɗaya ne ya lizumce ta.
Na'am.
Amma ta ce 20 20 ne. Amma in ta yi shiru ta ce za ta yi bakance, za ta yi azumi kawai, ta yi shiru, to azumi uku za ta yi.
Na'am.
Yawwa, saboda haka babu wani abun nan.
Tai muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam, malama, ga wata ina wuni.
Ya hala, ya hala, lafiya lau, alhamdulillah.
Na Suleiman ne yake magana.
Na'am. A'a, Malam Suleiman, barkanka.
Na'am, ya ayyuka kuma?
Kwana da yawa, ya Jos?
Alhamdulillah wallahi.
To alhamdulillah.
Kwana da yawa lambar baya shiga, kullum ina ta trying wallahi baya shiga.
Allah sarki.
Yau ne Ubangiji Allah ya bani sa abin ya shiga.
Ina ganin yau za ka yi tambaya 20 kenan tunda ka yi kwanaki ba ka shigo ba.
A tambaya ba yau ta ƙwaya uku ba ne, tambaya uku ne insha Allah.
To bismillah Malam Suleiman.
Na malama, ga tambaya ta farko, kamar game da azumin kafaran nan.
Mm.
Idan mutum yana azumin kafara, to da ya fara yi sai yana kan yi sai abin ya faɗo mai ranar sallah.
Mm. Mm.
Kuma an ce ba a sallah ranar azumi, to zai tsallaka ranar sallah ne sai ya ci gaba washe gari, ko kuma tunda aka ce kafara ne a jere za ka yi shi, to in kafara ya faɗo ma ranar sallah ya za ka yi?
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Tambaya ta biyu.
Sai tambaya ta ta biyu kuma.
Mm.
Tambaya ta biyu kuma, idan mutum kamar yanzu ya rasu haka, so na ga mutane suna irin sa posting ɗin shi shi marigayin a social media haka, Allah ya ji kan wannan.
Mm. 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 Mm.
To hakan ba laifi haka?
Mm.
Sai tambaya ta ta ƙarshe kuma.
Mhm.
Idan yanzu misali akwai wanda na sani haka kamar yana harkar irin bokanci ne zan kira abin da ya haka.
Mm.
To idan ya zo ya baka kyautan kuɗi, ya halatta ka wannan kuɗin nashi, tunda kuɗin da ya ba ta hanyar Allah annabi ka samu wannan kuɗin nasa ba?
Mm.
In ya baka kyauta ya halatta ka karɓa kuma bai halatta ka karɓa ba?
Mhm. Ya sha Allah. To za ka ji amsa bi'idhnillah daga wajen malam.
Yawa, ina wa malam fatan alkhairi da fatan Allah mai da shi gida lafiya.
Mm.
Dan malam ma kamar na san shi da a anguwar Rogo.
Amin amin Malam Suleiman.
Kamar na taɓa ganin shi ma a anguwar Rogo dai a Jos.
Aha.
Kamar ya bani a Jos ko?
Kama ce?
Kamar ya na san shi a anguwar Rogo dai da daɗewa haka. To ina mai fatan alkhairi. A tashi
Amin amin.
To mun gode, mun
lafiya.
Amin amin.
gode, mun gode.
Yana godiya sosai Malam Suleiman. Allah ya saka alkhairi. Malam Suleiman ya yi tambaya a cikin amsar da kuka bayar cewa azumin kafara dole sai an yi shi a jere, sai dalilan da kuka faɗa ko rashin lafiya ko kuma abun nan.
Na'am. Na'am.
To shine yake cewa idan azumi ya riske shi a cikin ranakun idai ko sallah ƙarama, sallah babba.
Ranar idi, ƙaramar sallah. To shi mai kafara duk lokacin da zai kafara ai mukallafi ne shi, mai hankali, mai tunani.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka a lokacin da mutum zai kafara sai ya auna ya ga misali yanzu Ramadan ya kusa, kafaran da zai yi na wata 2, misali in wata 2 ne a jere, in kafara na kisa ne ko kafara da na zihari ne ko da shauransu wanda Allah ya ce zai yi wata 2 mutatabi aini, sai duba ya ga daga yanzu idan na fara kafara nan watan azumi zai shigo ko ba zai shigo ba.
Mm. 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 Mm.
Idan watan azumi zai shigo to sai bar kafara, kar ya fara.
Mm. Na'am. Mm.
Amin. Saboda ba za ka zo ba a yin kafara cikin watan azumi.
Ba zai a cikin watan azumi, eh.
Watan azumi shi kaɗai ne baya karɓan kishiya.
Mm.
To ɗaya kenan. To in ko maganan ƙaramar sallah kaga yayi kafara da ƙaramar sallah ma kaga bata shigo ba, tunda ba zai yi wani azumi ba sai azumin Ramadan.
Dama ba ta zo ba, eh. Mm.
In kuma bayan azumin Ramadan ne, misali bayan an yi sallah sai ya ce za a yi, sai duba yawan kafaran da zai kai zuwa babbar sallah ko ba zai kai ba.
Mm.
In ba zai kai babbar sallah ba sai kafaran shi. In zai kai babbar sallah har zai kai 10 ga wata, zai kai ran 10 ga wata shine ranar sallah kenan, to sai bar kafaran kar ya yi, kar ya fara sai an gama 10 ga watan nan, an gama kwanaki guda uku nan na bayan, dan shi watan babbar sallah ba azumi bayan an gama ranar sallah har sai an wuce ayyamu tashrik, to sannan sai fara, to sai ya ɗauki azumin shi daga wannan lokaci na kafara sai ya yi shi.
Mm. Eh. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine. So zai wahalan gaske mutum ya ɗauki azumi na kafara ya zo ya yi ƙaramar sallah ko kuma ya babbar sallah.
Mm. Mm. Ya babbar sallah.
In kuma ya yi kuskure, wato ya yi kuskure ya manta sai ya shigo, to wannan yana daga cikin abu wurin da yake haramun ne ba a yi.
Mm. Mm.
To shikenan shari'a ce ta hana wannan.
Na'am.
To sai ya bar wannan azumin ranar sallan sai ya sha, ya ci abincin shi, in ya tashi sai ya jona.
Na'am. Malam, nan wani zai iya cewa tunda hanin na rashin yin azumi a ranar Idi, tunda shari'a ce ta hana, me zai hana ya fara azumin shi ko da idin ya riske shi a cikin wannan kwanakin ya aje, idan idi ya ƙare sai ya ci gaba?
Shine idan ya haka ya zama ya rusa kayan shi, ya rusa bai zama karɓa ba, sai ya yi su a jere dole.
Mm. Sai ya sake azumi kenan. Mm.
Shi muka ce abu ɗaya ne kawai, in mantuwa ne ko jahilci bai sani ba.
Mm. Mm.
Shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Nasina akhtana. Mm.
Amma ya sani ya zo yi. To in ka gama mutum yana da kafaran azumi 60 sai ya azumi 59 sai ya sha ruwa Sai ya ce to bari gobe zan ƙarasa ɗayan, to wannan ya zama zero, sai ya fara kuma daga farko.
Saura ɗaya. La ilaha illallah.
Wannan shine ka'idar.
Allahu akbar.
Yawwa.
Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar sa ta biyu yake cewa ya lura cewa idan mutum ya rasu akan saka hotunansa a cikin social media ko a TV da sauransu ana ta'aziyya. Ya hukuncin irin wannan ta'aziyyar ta saka hoton?
Asali irin wannan annai asalin shi bai la yajuz, makaruhi ne, ba a buƙata a yi.
Mm. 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 Na'am.
Amma yanzu yanayi ya kawo ta inda hanyar sadarwar kenan, kuma mutane da yawa sukan wa mutum addu'a, sai addu'a.
Mm. Mm.
Saboda haka ba zai zama da laifi ba insha Allah ta'ala, domin kana neman mutane ne su ta addu'a.
Amma wanda ba san shi ba. Mm. Mm.
Amma abin da ake magana shine a yi na'ayin shi, ana kamar mutum ya mutu bayan shekara 5 ko 6 sai a ɗauko hoton shi a sa muna tunawa da mutuwan wani.
Mm. Na'am.
Ai ba aka ce ya tuna, addu'a aka ce kai masa addu'a, kuma daga ran da ya mutu har zuwa ran da kai ba za ka mutu, in ka tuna kai ta masa.
Addu'a. Ƙwarai za ka yi ta masa. Mm.
To in ya zama irin wannan ne, to wannan haramun ne, bai halatta a yi ba.
Nan wasu malam za su ce za ka waɗansu maimakon a ɗauki irin kamar hoton shi wanda asalan yana raye, sai ga ana ɗaukan hoton irin gawa. Gawan shi adil sai a ɗauka, ko kuma a je kabari masalan abun nan jana'iza sai ga ana ta ɗaukan hotuna da sauran shi ma wannan ba laifi a ciki.
Wallahi wannan malam magawata, wannan wata masifa ce ta waɗo mana wanda shike la mahala, saboda wannan wayoyin da suke hannun mutane da koyaushe.
Mm.
Amma kamar al'aura ne ai, idan mutum ya mutu yadda yake kaman ana tozarta shi ne. Amma inda za a ɗauki hoton shi a yana da lafiyar shi yana komai a saka, watakila sai zama akwai ɗan dama-dama.
Mm.
Amma a je a ɗauki mutum ko bai da lafiya ma, wani ma yana kan gadon abin nan yana makaran, wani ma da fuskar shi haka da yadda ya buɗe idon shi yana kallon ran shi yana tafiya haka aka ɗauki hoton.
Wallahi ba lafiya ya.
Abin ya zama cewa an zo maganan tausayin wanda ya mutu da addu'o'in da ake masa, malama ga wata ya kaga cewa gaba ɗaya an aje shi a makabura. Yanzu babban masifar ma sai kaga cewa a makabura ake ma ta'aziyya. An je binne mutum ne, abin da yake buƙata a wannan lokacin a yi ta masa addu'a, duk wanda ya je wurin baka da wani haƙƙi illa kai masa addu'a. To ana wa'azi idan ana tono ne, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi da ya zo ya tsuguna, ka gani ai ana tono ne, to shine yake wa mutane faɗakarwa.
Sallallahu alaihi.
Amma in an gama tono yanzu yanzu nan za a tambaye shi, so abin da yake buƙata shine ku roƙa mishi gafara, ku roƙa mishi sabati, ku roƙa mishi kaza.
Allahumma thabbit inda al-mas'ala. Mm.
To wannan da yawa daga malamai da zuwa ma ɗalibansu duk ana yin kuskure. Wannan ba a maganan ma wanda yake ba su da karatu, masu ilimin ma tukunna kuskuren ake yi. So sai dai malamai su yi ta faɗakarwa, su dinga faɗakarwa don Allah idan aka binne mutum wallahi abin da yake buƙata shine addu'a. A roƙa mishi Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya haskaka mishi kabarinsa, Allah ya tabbatar da dugadugan shi.
Ba ka ɗauki hoto.
Saboda abin da yake buƙata kenan, saboda a yanzu yanzu kuna juya wannan ana zuwa za a tambaye shi.
Za a tambaye shi.
So in kun zauna kuna ta surutu a wurin, kuna ta ɓata lokaci, wannan ashe an maka rasuwa, ashe wannan ka ne kaza da kaza, ku bar shi in an gama sai a tafi gida, sai a je a wa mutum ta'aziyya a can. Amma yanzu nan ku ba shi haƙƙin shi, yanzu bawan Allah ya mutu yana neman ku taimake shi da addu'a. Allah zai sa wani a cikin ku in yi addu'a Allah ya ce to dalilin wani mun yafe mishi.
Wani zai ce ina da harkoki, bari kawai ana gama in yi masa ta'aziyya a nan ɗin kawai sai in wuce in shiga sabgata ba sai na je gidan shi ba misali.
Kuskure, tunda ka zo wurin ai shi kenan.
Mm.
In ka gama ko ta waya ka kira shi ka ce to an gama jana'iza a lokacin sun da ana addu'a ne ban samu ba, so yanzu ina gaishe ka, Allah ya baka haƙuri, Allah ya yafe wa mahaifinka ko Allah ya yafe wa wanda ya mutu ka, kamar da yadda shari'a ta zo da sigogi na ta'aziyya.
Na'am, na'am.
Shikenan kawai. Kuma ta'aziyya ba ta tsufa.
Mm.
Duk lokacin da ka samu lokaci ka bulla sai ka je ka yi.
Ba ta tsufa?
Ba ta tsufa. Ko shekara nawa ne mutum aka mishi mutuwa ganka, ashe mahaifinka ya mutu, eh to Allah ya yafe mishi, Allah gafarta mishi, tun bara ko eh to Allah ya yafe mishi, Allah ji kanshi, shikenan.
Sai da idan aka yi aka wuce irin kwana ukun nan baka zo ba sai a ɗan za su yi fushi irin ba kai baka damu da su ba?
Wannan al'ada ne, su fi sha ina.
Mm.
Al'ada ne kawai.
Mm.
Waye ce sai an kwana uku ko kwana nawa ne ko shekara nawa ne, kaga mutum ka mishi ta'aziyya shikenan. Ai ta'aziyya shi ne ka masa ma addu'a.
Mm.
Lokacin da mahaifinka ya mutu, na masa, lokacin da matarka ta mutu, lokacin da ɗanka ya mutu, lokacin da ƴarka, lokacin da wanka ya mutu, lokacin da na yi masa addu'a Allah ya gafarta mishi Allah. Amma ni ba mu haɗu da kai don shi ta'aziyya da ɗaurin aure yana buƙatan, wato yana buƙatan duk wanda ka je domin shi ya san cewa ka je don shi kake wa.
Mm. Ke san cewa ka je. Mm.
In ka je ɗaurin aure, wanda ka je ɗaurin auren bai ganka bai san ka je ba, kaga ba shi sa in ka je Ba riya ba ne ka yi ƙoƙari ya ganka yau, saboda dan shi ka je don ya tabbatar ka shaida.
Dole ya ganka. Eh.
Kar ka yi ta mutumin da
Karaje bayan wuce sai ya kira ce, ai na je ɗaura aure ban samu gaisawa na wuce alhali bai zo ba.
ba mu sadu ba ya ce to an daga ɗaurin auren ba a yi ba.
Inna lillahi.
To saboda sai sa ba kar mutum ya saba da ƙarya.
Mm.
Duk abin da za ka yi kai gaskiya.
Na'am.
Yawwa. Ko shi an ɗaura auren ka, wallahi ban samu daman zuwa bai ce a'a ai ba a ɗaura ba ma, an ɗaga sai sati mai zuwa.
Mm.
To kaga amma ka ce na je saboda jama'a sun maka yawa amma ban samu mun haɗu ba, ya ce ba ai an ɗaga auren sai sati mai zuwa ko sai wata mai zuwa.
Ya salam. Astaghfirullah.
So wannan shine
Allah ya saka alkhairi.
Malam Suleiman, da fatan ka fahimta.
Malam Suleiman tambayar shi ta uku yana cewa zan iya karɓan kuɗin boka?
Oh, Malam Suleiman, Allah ya saka maka alkhairi.
Ya bani kyauta? Mm.
Wato idan mutum yana aikin sabo ba dole ba ne duk abin da ya mallaka na saban ne.
Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu, musulunci bai buƙatan bincike. Mutum ya ɗauko abu ya baka, ba a ce ka bincike shi ina ka samu kuɗin, na halal ne ko na haram ne.
Mm.
Sai dai wuri guda, idan mutum ya zama mashahuri kuma karɓanka zai ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da yin wannan, ko kuma rashin karɓanka zai wato sanyaya mishi gwiwa ba zai ci gaba da yin wannan ba, ya ga ana kyamansa, to wannan in ka yaka. Amma ba inda aka ce idan mutum ya zo ya maka kyauta ka bincike shi. Ba ka ganin cewa wani ɓarawo ne ɗan fashi ya tara dukiyar mutane, amma in ya mutu ta zama gado?
Mm.
Wannan dukiyar ta zama gado. Su kuma 'ya'yan ba haramun suka ci ba ai. Su sun gada ne a wajen ubansu.
Shi ne ya ce haramun ɗinsa kenan?
Shi ne zai je ya gaya musu inda ya sato da fitika da kwabo da ko nawa ne.
Mm. Ko da su sun san cewa ga inda yake samun kuɗin nashi?
Sun sani, amma da ya mutu dukiyar su ce yanzu.
Mm.
Yawwa, sun sani, sai dai in suna da tsantsani bayan an gama su ce to wannan dukiya haramun ce, su kira babansu ya kasance ɓarawo ne, da Allah duk wanda ya san an mishi sata ya zo ga dukiya kawai ya zo su iba.
Mm. Mm. Mm.
Amma ba in suka ci dukiyar halal ɗin su ce, domin ai gado Allah ne ya raba.
Na'am.
Duk abin da mutum ya yi ya tara, to in ya mutu ya bari to ta zama ta magadansa.
Mm.
To magadan nan kuma su za su ci halal ne don ba su suka sa, sai dai in suka yi nasu su ma Allah ya tambaye su.
Mm.
Amma idan gado suka ci Allah bai tambaye su ba.
To muna da wani akan layi ko lokaci? A to sorry. A nan malam za a ce ai shi bokan an san aikin shi, an san ga abun da yake kai tsaye, baya da wani aiki in ba shi ba. Kenan duk kuɗin da zai samu ta hanyar bokanci ne.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne.
Mm.
Domin ba mutum da aka ce mishi duk abin da ya samu ta kaza ne.
Mm.
Yana yiwa ya tafi wani ya ɗauki kyauta ya mashi, shikenan ya zama na bokanci?
Za a kawo mishi kyauta? Mm. Mm.
Bai zama bokanci ba. Yana yiwa wani abun ne ya yi da kanshi, yana yiwa kasuwanci, yana kasuwanci, yana bokancin amma kuma yana kasuwanci.
Mm.
To kuɗin da ya samu na kasuwanci ai nashi ne, halal ɗin shi ne. Kuma muƙaddara ma bokancin yake yi, ka gane?
Mm.
Abin da muka ce shari'a bata ce bata kallafa maka duk mutumin da ya baka abu ka bincika ka ji wannan abun halal ne ko haramun ba. Sai dai idan mutum ya zama kamili ne, babban malami ne, mai abin nan ne wanda yake shi karɓan irin wannan auren shi zai ƙarfafa wancan mutumin gwiwa, ko kuma rashin karɓan zai zama zajar, zai zama tsawa ga shi wannan mutumin, yawwa cewa an tsane shi saboda saɓa wa Allah da yi, yana saɓa wa Allah, to shine.
Mm. Mm. Na'am. Mm. A gare shi. Mm. Zai ga cewa ba a karɓan kyautan almajiri. Mm. Na'am. Na'am.
So abin da muke so mu ce a nan, musulunci ba son bincike, ka bar mutum inda ka same shi kawai.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan ba Allah yake cewa shin malam askin jinjira sabuwar haihuwa wajibi ne?
Sunna ne, sunna ne, manzon Allah su sama yayi ya kuma ce a yi.
Mm. Mm.
Saboda haka ba burgewa ba ne idan aka yi maka yaro ka ce ka bar shi. Ce aka yi a aske yaron nan, a aske tas, sana a bi gashin a auna, a ba da mizanin wazanin shi, a bawa shi wanzamin da shauransu.
Mm.
Wannan sunnan ta mace, ba amfani da ita.
Mm.
So wanda ya farfado da ita zai samu lada.
Dan suna jin tsoron idan aka yi askin kamar gashin ba zai fito ba sai su ƙyale shi.
Wa ya ga musu da su suka fito musu da gashin?
Haka suke ce. Mm.
Na ce da su suka fito mishi da gashin, ya fito daga cikin uwarsa ya fito da gashin.
Wanda ya zo da shi. Mm.
Yanzu ne su yanke hukunci cewa gashin ba zai fito ba?
Musamman ma ga 'ya'ya mata.
Wannan yana daidai da irin yadda wata rana Sheikh Abubakar Gumi, Allah gafarta masa, yake cewa, ya ce mutum ne matar shi tana da ciki, duk wanda ya zo haɗa shi sai ya ce mishi iyalina tana da ciki, a taya mu da addu'a, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Kowa Allah zai ce.
Allahu akbar.
Daga ran da ta haihu sai a ce to shikenan yanzu maganin kambun baka, a nemo bakin tsuntsu a sa mashi farin alawayyo a ɗaure shi, a yi kaza a yi kaza.
Amin.
Wannan duka shirka ne kawai. Saboda haka ba wani ba ku yi da Allah cewa an aske mata kai ko an aske mishi kai gashin ba zai fito ba.
Mm.
Ai na ka san wannan. Shari'a ta ce a yi, ka yi abin da shari'a ta yi, shikenan ka Ka huta. Ba kai abin da shari'a ta yi ba, to shikenan, sai Allah sai a aske kan, ba aske kan ba kuma gashin ya ki fitowa, mu ga yanda zaka yi wannan gashin ya ki karuwa.
Ya je ya daskare ba.
To saboda haka ka bi abin da Allah ya ce kawai, shikenan.
Na'am.
Amanar rasulu bima unzila ilayhi, haka Allah ya ce ko?
Bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Shikenan. So abin da Allah madaukakin sarki so in ya baka doka ka bi kai, ba ma Allah ba, sojan ya baka doka baka ce mishi ba zai yi ba. Sai ka yi tukunna ka yi to namun rijiya jikin bangon nan, sai ka ce to sa ka fara sa hannu kana gogan bango. Amma ka ce ai ba ya zan yi, jikinka zai gaya maka. So kar ka yanke wa Allah hukunci. Allah mai iko ne akan komai. Malam Magawata.
Bin Allah maganin wayo Allah, in ji Hausawa.
Shikenan ko. To haka kuke faɗa Nijar ko?
To malam, muna godiya. Allah ya saka alkhairi.
To mun gode.
'Yan uwa, nan lokaci ya muna halinsa, sai kuma gobe da Allah ya kai mu inda za mu sake dawowa saboda ci gaba da karanto da tambayoyinku.
Madalla.
Sannan muna ba 'yan uwa na Facebook haƙuri, ba mu samu karanto daga cikin tambayoyin saboda akwai wasu tambayoyi dole sai an ɗan ƙara bayani saboda abubuwan su ƙara fitowa. Kuma na san tabbas wani lokaci idan an zo ana bayani akan tambaya za ka ji wani tambayoyi suna zo masa. To akan yi ƙoƙari a ga cewa ana hasashen abin da kuke tunani saboda a ƙara karanto malam su ƙara bayani a kan shi. Wanda suka samu suka kira muna godiya, wanda suka yi ƙoƙari ba su samu muna ba su haƙuri, sai kuma gobe insha Allahu. A duk inda kuke muna godiya da zama gaban akwatin talabijin ɗinku a tsawon awa ɗaya kuna kallon wannan shiri. Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zamo kai tsaye, Malam Mustapha wanda yake bayan kyamara, sai Malam Ammar Muhammad Suleiman wanda yake ba da wannan umarnin wannan shiri, Malam Ahmad Ishaq wanda yake kan na'urar sauti, Malam Muhammad Rabe wanda yake ɗakin watsa shirye-shirye, Umar Alhaji Yusuf da ya shirya wannan shiri. Madadin babban baƙonmu, babanmu Dr. Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam, malam muna godiya.
To insha Allah mun gode sosai, Allah saka alkhairi.
Ni da na gabatar nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske